Wato jama'a, alhamdulillah, gwamnan Kano, wato Dr. Abba Gida Gida, gwamna Kano, gwamna mai adalci kenan, gwamnan da baya tsoro, gwamnan da ba a kurara shi, ba a ce masa ya bari dan tsoro ya bari, ba a ce masa yayi kuma dan tsoro yayi. Wato gwamnan Kano ya fito ya ƙara jaddada cewa za a yi Yomar Rasul goben Allah ya kai mu 26 ga wannan wata. Asali Dr. Abba, wato Dr. Abba gwamnan Kano, ba wai ya ba da izinin a fito a Yomar Rasul bane ba fa, a'a, ya ma ce ya ba da hutu. A yanzu haka ya ba da hutun kwana 2 ranar Yomar Rasul. Ranar Yomar Rasul, ina wa'anda aka sa aka fa musu mara suka ce wai an dakata saboda an tsoratar da su ko kuma saboda mi? To dai gwamnan da ake hana shi abubuwa da dama, ake tsoratar da jama'a saboda kar a yi kashe-kashe, ya fito kuma ya tabbatar da cewa za a yi, kuma ya yi shi lafiya ya gama lafiya. To fa shi yayi magana kuma ya shiga aikin. Allah ƙara gwamnatin Kwankwaso albarka, Allah ya sa Abba ya ci. Saboda haka Abba, ka nuna mana cewa kai na manzo ne, ka nuna mana cewa kai namu ne, kuma insha Allahu zaka zarce, ka ƙara ɗaura wani ya zarce, ka ƙara ɗaura wani ya zarce. A daidai lokacin da ake kura da mutane, ake kura da wasu malamanmu, har suna fitowa suna cewa wai sun ɗaga saboda zunzurutun tsoro, saboda zunzurutun kar abu ya same su. To dai gashi mai ƙasar, mai garin ya fito ya tabbatar da Yomar Rasul, kuma asali ma muna sa ran da shi za a yi Yomar Rasul. Saboda haka da Allah kuma sharing din wannan bidiyon, duk wanda suka tabbatar da cewa an ɗaga Yomar Rasul wadda za a gudanar a Kano, to fa yanzu an dawo da ita kuma an jaddadar da ita, gobe ne za a yi ta. Saboda da Abba ya fito ya ba da oken a yi, asali ma ya ba da hutun cewa har hutu ya bada saboda a yi ta. A lokacin da DSS, Polisawan Kano da sauran duk wasu jami'an Kano, har daga fetar, saboda dai kar a kura da mutane, a tsoratar da mutane, har da cewa za a yi kaza, za a yi kaza, kamar dai irin yadda suka saba yi wa Abba a baya. Duk lokacin da Abba aka ce za a yi wani tattaki ko na sallah ko wani abu, sai sun fito sun ce abu zai faru, yan neman masifa. Wallahi DSS na Kano da Polisawan Kano, wallahi suna nema Kano, suna jawa Kano masifa ne, saboda duk lokacin da za a yi wani abu na ci gaba ko kuma na haɗin kan jama'a, sai sun zo sun ce suna tsoron a yi kaza, suna tsoron a yi kaza, sai dai in su ɗin ne za su yi. Amma da yake gwamna mai adalci ne, gwamna ne mai son talakawa, zai fito ya ce sai yayi, kuma zai yi shi lafiya ya gama lafiya. To wannan karan ma ya ce za a yi, kuma in Allah da za a yi lafiya a gama lafiya. Sai dai muna kira ga mutane, dan Allah, kamar yadda Abba gwamnan Kano ya fito ya daɗaɗa mana ranmu, to dan Allah a kiyaye satan kayan mutane, a kiyaye ƙone-ƙonen kayan mutane, kuma a kiyaye a daina farwa waɗanda ba 'yan aƙida ba, wanda ba su suke kamatar abin, kar a kyamace su. Kuma idan sun zo don su ɓata taro, kar a biye musu a tada faɗa, a kama su, a ɗaure su, a miƙa ma'aikata su, a miƙa wa ma'aikata waɗanda suka zo don su tada fitina. Amma muna tabbatar muku da cewa Yomar Rasul, Dr. Abba ya riga ya bada umarnin cewa za a yi ta, har ma ya bada hutun aiki a cikin Kano. Saboda haka a ci gaba da yi musu.
Jami'in soja na ƙasar Iran, ko kuma in ce hafsan hafsoshin ƙasar Iran, wato Muhammad Pakpour, ya ce idan har ƙasar Isra'ila da Amurka suka sake suka ƙara kuskure ko gangancin kaiwa Iran hari yadda suka yi a watan June da ya gabata, wato Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗanta. Kuma yana jaddada ma duniya cewa sai an fi gane yankin Gaza a yanzu haka sama da yadda za a gane birnin Tel Aviv ko Haifa ko Sderot ko Ashkelon. Wato Muhammad Pakpour yana wannan jawabin ne a wani biki na buɗe ma'ajiyan makamai masu linzami na ƙarƙashin ƙasa da aka yi a birnin Isfahan na ƙasar Iran, wanda ya samu halartar manya-manyan jami'an tsaro tun daga na sirri zuwa jami'an tsaron soja da jami'an gwamnati na ƙasar Iran. Wanda in ba ku manta ba, a cikin kwanakin nan da suka gabata akwai raɗe-raɗi da ake ta yi cewa ƙasar Iran tana shirin kaiwa ƙasar Isra'ila tana shirin kaiwa ƙasar Iran hari, wanda musamman ta bakin ministan harkokin tsaro na ƙasar Iran, wato Israel Katz, da ministan harkokin waje na ƙasar Isra'ila, wato Gideon Sa'ar, suna yawan fitowa suna barazana na makai hari ga ƙasar Iran. Shi kanshi Prime Minister ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya sha fitowa yana kurarin irin wa'innan maganan, wanda a 7 ga watan Oktoba, ranar da aka yi bikin cika shekara 2 na kaima ƙasar Isra'ila hari da ƙungiyar Hamas ta yi, har aka ji shi Prime Minister Benjamin Netanyahu yana fira da gidan talabijin, wata gidan talabijin na Isra'ila, da yake cewa yana gargaɗan ƙasar Amurka da cewa ƙasar Iran tana ƙera Wani makami mai linzami mai cin dogon zango na nahiya zuwa nahiya da ake ce ma intercontinental ballistic missile, wato ICBM, wanda har yake zargi daga birnin Tehran makamin zai iya dira birnin New York ko Washington ko Detroit ko Arizona ko Massachusetts, wanda a cikin bayanan shi da yawa wanda suke bibiyan harkokin ƙasashen waje da harkokin siyasan duniya sun san ƙarya Netanyahu ke yi, amma yana ƙara exaggerating, yana ƙara rura wutan al'amarin saboda yanda zai ƙara ma Amurka ƙaimi wurin ƙoƙarin kai ma ƙasar Iran hari. Kuma shi ya san ƙasar Iran ba za ta iya ita kaɗai ba, dole sai da haɗin gwiwa na ƙasar Amurka da sauran ƙasashen Turai. Wanda idan za ku tuna a yaƙin da aka yi na kwana 12 da ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, wanda shi ministan harkokin sadarwa na ƙasar Iran ya fito ya ce ƙasansu jaruma ce, ita ne kaɗai ƙasa a duniya wanda ta buga da hukumomin leƙen asiri manya-manya na duniya wurin guda 52. Ya lissafa ya ce tun daga ƙasar Amurka, daga CIA zuwa FBI zuwa ƙasar Isra'ila, daga Shin Bet zuwa Mossad, hukumomin leƙen asirin ƙasashensu, zuwa hukumomin leƙen asiri na ƙasar Ingila da Faransa da Italiya da Portugal da Norway da Australia da Canada da sauran manya-manyan ƙasashen nahiyar Turai da ƙasashen yammacin duniya, ya ce sun kai wurin 52 zuwa 55 wa'innan kafofin na leƙen asiri, amma hukumar rundunar sojojin Iran ta iya tsayawa da kafanta ta tinkari wa'innan mutanen, kuma har ta ci galaba akan Isra'ila, har suka nemi taimako na ƙasar Amurka, wanda sanda ƙasar Amurka ta zo da wasu jira wani jirgi da ake ce ma B2 bomber, da shi bomb ɗin da ake sawa a jirgin da ake ce ma bunker buster, wanda aka kai hari a kafofin nukiliyar Iran da ke Fordo da Isfahan da Fordo da Isfahan, wanda har ya kai ga take ikirarin cewa duk wa'innan kafofin nukiliyan ta tarwatsa su, wanda za ku ji shugaba Trump yana cewa they are fully obliterated, wato an yi raga-raga da su, wanda duniya ta shaida ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Akan wannan bayanin, ko kwana 4 da suka wuce, shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya fito yake bayani akan cewa mafarki ne kawai ƙasar Amurka take akan cewa wai an lalata tashoshin nukiliyan Iran, ƙarya ne, ba za su iya ba. Har yake cewa idan ma shugaban Amurka yana tunanin abu ne mai yiwuwa, to ya ƙara gwadawa, don ƙasar Iran tana da ƙarfi yanzu fiye da na da. Da makami ne masu linzami kawai daga ƙasar Iran zuwa Isra'ila, amma yanzu in suka tashi za su yi amfani da jiragen yaƙi wanda suka siyo daga ƙasar Rasha, daga ƙasar China. Akwai kariyar sararin samaniya wanda suka siyo daga ƙasar Rasha, daga ƙasar China. Akwai makaman da suka ƙera bayan wannan yaƙin wa'inda suke masu mummunan hatsari, wanda sun ce duk akan Isra'ila za su yi amfani da shi, kuma sai sun bazar da Isra'ila, kafin a farga Isra'ila ta ƙare ba ta. Ku following, ku liking, ku share.
Kowane lokaci daga yanzu yaƙi zai barkewa tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar Amerika. Tun dai shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bada umarnin a matsar da jiragen yaƙi tare da kuma jiragen ruwa masu ɗaukar helikoptoci na yaƙi su matsa kusa da bodar Venezuela. Shi kuma shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya bada umarnin a tayar da air defense system ɗin da ya saya daga hannun ƙasar Rasha da kuma inda aka kera ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Yanzu halin da ake ciki, ana cikin turka-turka tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar Amerika, wanda tun da sanyin safiya dai ake ganin shawagin jirage, wanda ɗazu-ɗazu ma da yammacin nan an ga wani jirgin ƙira ƙasar Amerika ya gitta ta sararin samaniya ƙasar Venezuela, wanda yanzu haka ƙasar Venezuela tana nan ta shirya tsab domin yunkurin fara kakkaɓo hare-haren da ƙasar Amerika za ta iya fara aika mata da su a kowane lokaci daga yanzu. Dama dai an kwashe lokaci ana turka-turka tsakanin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump da kuma Nicolas Maduro na ƙasar Venezuela din, wanda yanzu dai gashi nan ta kai su ga batun fara kaddamar da yaƙi a tsakanin su. Komai ya kan kama, yanzu kawai ana jiran umarnin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ne domin a ƙaddamar ko kuma afka ma ƙasar Venezuela da yaƙi a halin yanzu. Kuma ga dukkan alamu komin dare yaƙin nan zai iya barkewa a halin yanzu. Sai dai a ɓangare guda, ƙasar Rasha ta tura ma ƙasar America wani gargaɗi, inda ta ce a wannan yaƙin da ake batun farawa a halin yanzu, to fa tana tare da ƙasar Venezuela. Sannan ta ce ta ba Venezuela wata mafaka ta siyasa, kuma za ta iya bakin ƙoƙarin wurin bata kariya.
A koda bi zai je ya dawo tattare da barazanar take fuskanta yanzu a hannun Donald Trump, shugaban ƙasar America. Shin a ganin ku menene yake buƙata ne shi shugaban ƙasar America da dole sai ya afka ma ƙasar Venezuela? Kun dai san cewa ƙasar Venezuela ƙasa ce mai ɗimbin arzikin man fetur da wasu albarkatun ƙasa, musamman ma wanda ake iya samu cikin ruwa da kuma wasu ɓangare na ƙasar. Sannan ya haɗe ma wannan ƙasar miyau saboda ɗimbin arzikinta, biyo bayan cewa dama tun shekaru suka gabata ƙasar America tana tatsan arziki ne a ƙasar Venezuela wanda tana yin gaban kanta da shiya. Yanzu Nicolas Maduro ya ce bai yadda ba, arzikin Venezuela na 'yan Venezuela ne. Duk shi ya ja wannan turka-turkar. Shin a ganin ku idan aka kaddamar da yaƙi tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar America, me zai biyo baya? Kar ku manta, ƙasar Rasha ta ce tana tare da Venezuela. Allah ya zo da duniyar mu lafiya.